Tafiyar da ake yi mata kasaru, tafiyar da ake yi mata kasaru ita ce dukkan tafiyar da za ta ansa sunan tafiya, wato a bambanta ta da zuwa unguwa. Domin lafazin as-safar, kamar yadda malamai suka ce, laysa lahu haddun la fil lugha wala fi shar'i. Shari'a bata iyakance wata tazara ba, wani distance da za a ce sai tsawon tafiya ya kai kaza za a ce mata tafiya. Haka lugar larabci idan ka koma ba iyakance wani distance ba da za a ce wato tafiya. Sai aka koma zuwa ga urfi. Urfi shine al'adar mutan gari. A al'adance mazauna garin Maiduguri, idan na tashi daga Damboa Road na je Bulunkutu, na yi tafiya ko na je unguwa? Na je unguwa. Idan na tashi daga Maiduguri, daga nan cikin wato Damboa Road, sai na je barikin soja na Mai Malari, na yi tafiya ko na je unguwa? Amma idan na tashi daga nan na tafi Konduga, na yi tafiya. Idan na tafi Bama, na yi tafiya, ba unguwa na je ba. Daga nan zuwa Bama zan yi ƙasar kenan. Dan Bama zai zo Maiduguri kuma zai ƙasar kenan. Kaga kilomita 70 ne ko na makamancin haka. Mutumin da yake zaune cikin garin Kano ya tafi Kurna Asabe, ya je Rijiyar Lemo, duk wannan sunan shi ya je unguwa. Ya je Multara, ya je Dawanau, duk sunan sa ya je unguwa. Amma da zaran ya tafi Gwarzo kilomita 70, kaga yayi tafiya kenan. Da zaran ya tafi Kura, da zaran ya je Tudun Wadan Dan Kade, duk wannan yayi tafiya kenan. Mutumin da ke zaune a Kaduna, yana cikin garin Kaduna, sai ya tafi Malali daga wata unguwa, daga Tudun Wada ya tafi Malali, a'a, daga Malali kuma ya je Tudun Wada, a'a, daga Ala Aqilu kuma shikenan ya je Kawo ko ya je unguwar Kaji, duk sunansa ya je unguwa. Amma da zarar mutumin Kaduna ya zo Zaria, ya yi tafiya kenan. Mutumin Zaria ya je Kaduna, ya yi tafiya kenan. Ina fata an fahimta. Da haka tunda ya yi tafiya zai ƙasar kenan. Wato akan bambance ne tsakanin tafiya da zuwa unguwa.